نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 23 ga watan uku, shekara ta 2024. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci Masjidin Rahma da ke Kundila a cikin garin Kano, a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna karatun Alƙur'ani domin neman lada a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. ‘Yan uwa, in ba ku manta ba, a jiya a cikin Suratun Namli mun tsaya kan aya ta 42. Afwan, Suratun Nahli nake son ce. Suratun Nahli, jiya mun tsaya kan aya ta 42. A yau za mu ɗora kan aya ta 43. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na'am.
بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aika da wasu manzanni gabaninka ba face mazaje. Nuhi ilaihim, mukan yi masu wahayi, mukan aika masu da wahayi na saƙo. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta ilimi in kun kasance ba ku sani ba. Bil bayyinati wa zuburi, su wato sun zo da hujjoji bayyanannu kuma sun zo da littafi ko sun zo da littattafai, domin azubur jam'i ne na wato ainihin zabur. Wa anzalna ilayka dhikra, haƙiƙa mun saukar maka da ambato, shine Alƙur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar masu, wala allahum yatafakkarun.
Ko za su yi tuntuntuni su bi Allah su bi manzo. Wannan aya, Ibn Kasir ya ce Abdullahi ɗan Abbas ya ce lokacin da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzo, sai Larabawa suka yi inkarin manzancinsa, wai su a ganinsu ya za a yi a ce manzan Allah amma mutum? Kila su a fahimtar su ko ya zama mala'ika ba dai mutum ba, don mutum ya zama aiko shi wurin mutane, su a fahimtar su kamar wato ainihin manzon ba a ba shi daraja ba. Wannan tunani ne irin nasu. Shi mai ƙin gaskiya zai ta neman dalilai iri-iri na yadda zai ƙi karɓar wannan gaskiya da aka zo mai da ita. Sun kawo dalilai a baya da muka karanta, to nan ma irin wannan dalilin suka kawo: me yasa manzo zai zama mutum, kamata ya zama wani mala'ika? To shine sai Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aika da wasu manzanni ba gabaninka. Eh, wa ma arsalna min qablika, ba mu aika da wasu manzanni da muka aika ba gabaninka illa rijalan, sai maza. Nan ma a fahimtar su wato ba zai zama mutum ba ko ba zai zama namiji ba. Shine Allah ya ce nuhi ilaihim, muna yi masu wahayi zuwa gare su. Fasalu ahla zikiri, ku Larabawa ku tambayi ma'abuta ilimi wanda aka aiko masu littattafai gabaninku, shin akwai wani manzo da aka taɓa aikowa mala'ika ko wani jinsi daban ba na mutum ba? Tun daga kan Annabi Nuhu muka ce aka fara aiko manzanni. Duk manzannin nan da suka zo, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Hudu, Saleh, dukkansu mutane ne, ba wani wanda ya taɓa zama ba mutum ba. Shine aka ce ka tambayi ahalar zikiri, ma'abuta sani, in kuntum la ta'lamun, in ku ba ku sani ba, cewa duk manzannin da Allah ya aiko mutane ne kuma mazaje ne ba mata ba. To ku tambaye su ku ji, domin me su sun zo bil bayyinati, sun zo da hujjoji da dalilai, wa zuburi, kuma sun zo da littattafai da aka ba su. Wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ce lallai mun saukan maka da ambato. Malaman tafsiri suka ce azzikir a nan shine Alqur'ani. Hakika mun saukar maka da Alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukan masu. Wala allahum yatafakkarun, ko za su tuntuntuni su bi Allah su bi ka su samu su tsira su kuɓuta. Wannan ayoyi Ibn Kasir ya ƙara masu sharhi. Farko dai mamaki da suke cewa annabi mutum ne. Akwai aya cikin Suratu Yasin inda Allah ya ce akana lin nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas. Wai yanzu mutane suna mamaki ne cewa mun yo wahayinmu zuwa ga wani mutum daga cikinsu, don annabi yana cikinsu, sunan shi Al'aminu, sunan shi mai gaskiya, amintacce, sun san shi ya san su. Shi yasa Allah ya ce wai mun aiko da wani mutum a cikinsu, su suna mamaki ne an anzirin nasa, cewa ya tashi ya gargaɗi ma mutane, yana tare da su, sun san shi, sun aminta da shi tun yana yaro. To sai suke mamaki daga radda aka ce mai ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir. Lokacin da aka sauka mai da wannan ayoyin, to daga ran nan kuma sai suka canza masa suna. Su dan me yasa za a aiko mutum? To shine sai Allah ya ba su amsa wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wato ainihin duk manzanni da aka aiko gabanin ka mutane ne, in ba su sani ba to.
To su je su tambaya, ba mala'iku ba ne, su ma mutane ne. Idan wanda aka aiko gabaninka sun zama mala'iku, to shi kenan kai yanzu aiko ka a matsayinka na mutum a cikinsu, to sai su inkari. In sun tambaya sun ji dukkan manzanni mutane ne, to sai su zo su miƙa wuya kenan, bai kamata su ja ba. Cikin Surat Yusuf aya mai irin wannan ta zo, Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura, min ahlil qura. Makka ita ce qura, babban birnin da babu irin shi a duniya. To daga nan Allah ya tada manzo, ya aiko shi a matsayin manzo. Kamata ya su farin ciki, su murna, Allah ya karrama su, ya fifita su da cewa manzo a cikinsu. Amma saboda shaiɗan haka yake kullum, in ya ba mai ni'ima ni'ima, to sai ka ga wannan mai ni'ima ya yi tamfarin ɗinta, ya watsar da ita. Su Larabawa, musamman Ƙuraishawa a lokacin, su ya kamata su fi kowa farin ciki, domin can Bani Isra'ila suna jin haushi, me yasa manzo bai zama a cikinsu ba? Suna baƙin ciki, suna hasada. Su kuma ya tashi a cikinsu, sai wannan maganganun wanda suke ba hujja ba, ba dalili ba, cewa wai me yasa zai zama mutum ba mala'ika ba? A wata can cikin Surar Isra'i Allah ya ce: "Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula wama mana'a an-nas an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula." Kaji wasu hujjoji. Allah ya ce: "Qul subhana rabbi", ka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. A kore ma Allah duk wani abu da za a jingina masa na naƙasu, shine qul, ka ce subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharan rasula, shin ni na kasance wani abu ne face mutum kuma manzo? Lallai ni mutum ne, duk bashariya irin ta ɗan adam ni ma ina da ita. Annabi yana bacci, yana gajiya, yana aure, yana duk waɗannan ababa a aradul bashariya, annabi suna bijiro masa. Kuma da bai zama irin wato cikinmu ba, ya za mu iya koyi da shi? Yanzu da a ce mala'ika aka aiko mana, mala'ika baya ci, baya sha, baya aure, bai gajiya, bai, to ya za mu koyi da shi? Shi ko annabi an aiko mana shi ya zama rahamatan linnas, ya zama rahama a gare mu, duk abin da yake za mu iya koyi da shi. Kaga ya yi aure, har ma ya ja kunnen wasu da suke, wani da ya ce shi ba zai aure ba. Yana bacci, ya ja kunnen wani da ya ce shi ba zai kwanta da daddare ba. Yana kusanta iyalinsa, yana azumi, wata ran wata rana ya sha. Duk wannan dan mu iya koyi da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine a wannan ayar Allah ke gaya mana: wa ma mana annasa an yu'minu, ba abin da ya hana mutane su imani, idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu, illa an qalu, kawai sai faɗin su da suke cewa aba'atha Allahu basharan rasula, wa yanzu Allah ya aiko mutum ya zama shine manzo? Su mamaki suke, dan me yasa zai zama wato mutum sai ya aiko musu mala'ika? To mala'ika za ka iya koyi da shi? Yanzu umuran nan in za ka tafi, kaga sai ka hau abin hawa. Mala'ika kila sulmuya zai a iska, ya je can ya tsinci kanshi a Makka. Idan haka ne, mu za mu iya koyi da shi mu tai umara ko haji? Ya jama'a, kullum abin da duk Allah ya yi a cikin abin akwai hikima. In kai baka ganta ba, Allah ya san da hikimar, kuma abin da ya shine daidai. Allah ya ce: wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Su manzanni da muka aiko, ba mu sanya su wani jiki da bai ci ba, bai sha, a'a, wa ma kanu khalidin, ba mu sa su masu dawwama ba. A ce har yanzu Annabi Nuhu na nan, Annabi Musa, annabi, a'a, kowane in yi zamaninsa shikenan sai Allah ya karɓi ransa ya koma ga Allah. Shi ma manzo haka, shi yasa jingina masa mutuwa, zai mutu, zai wannan me aibi? Ai kafin shi wasu sun zo sun mutu, to me kuma dan an ce shi ma zai mutu? Afa in mitta afa humul khalidun, in ka mutu su za su dawwama?
Saboda haka ashe manzo, aiko shi a matsayin shi na manzo mutum a cikin mu rahama ne a gare mu. Shi yasa Allah ya ce qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ni ba ni ne farkon manzo ba, kafin ni an aiko manzanni da dama sun zo kuma sun isar da saƙo, sun gama aikinsu. Sannan manzancin shine bambanci da sauran mutane. Annabi Allah ya fifita shi da risala, ya fifita shi da manzanci da wannan saƙon shine bambancin shi da sauran al'ummarsa, amma a aradul bashariya duka suna bijiro masa. Kenan ashe a yau wani ya zo ya ce maka shi bai yadda da manzo manzo ba ne, to da wa za ka yadda? Allah ya tabbatar masa da manzanci. Sannan ga ƙari banda wannan kuma an ba annabi ƙari na bayanin Ƙur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, malamai suka ce alƙur'an kenan. Haƙiƙa mun saukan maka da ambato shine alƙur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai masu bayanin abin da aka saukar masu. Kuna ganewa me bayanin da annabi zai? Ƙur'ani da muke karanta ba mu ba, Larabawa da aka saukar da harshensu da yaransu suna zuwa wata gaba su kasa gane ta, su kasa gane me ake nufi da wannan wurin. Ya faru zamanin manzo da sahabbai sallallahu alaihi wasallam akan ayan nan allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗannan da suka yi imani ba su gauraya imaninsu da zalunci ba, to waɗannan suna cikin aminci gobe kiyama, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Wannan aya sai da ta sauka, sahabbai yaransu ne, ƙur'ani larabci ne, da shi aka sauka da shi, amma suka rikice suka kasa gane ma'anar ayan nan, suka ruɗe. Ya Rasulallah, waye a cikin mu baya zalunci? Waye ne? Kila ka harari wani, ba zalunci ba ne? Ka yi da wani, ka ɗan taɓa kuɗin wane, ka waye, wannan dai ababa ne marasa daɗi. To waɗannan ne da su ne zaluncin da ba za mu sami shiga aljanna ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wannan da suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, su ne suke da amnu, su za su shiga aljanna, su ne za su shiryu. Sahabbai suka ce yanzu a cikin waye ne bai taɓa zalunci ba? Yanzu aljanna kenan ta zama ta mana wuya kenan. Suka ruɗe suka tafi wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba su gaya na ayan nan ba sai da ya musu bayanin da Allah ke faɗi a nan. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, an saukan maka Qur'ani dan kai ma mutane bayanin shi Qur'anin. Sannan ya ce wai ba ku karanta ƙissar Luqman ba alaihi salam, lokacin da yake ce ma ɗansa ya bunayya la tushrik billahi, ko inna shirka la zulmun azim. Ba ku ji wannan wasiyar da Luqman yake ma ɗansa ba, ya ce ya ɗan ɗana la tushrik billah, kar ka yadda ka haɗa Allah da kowa wajen bauta. Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. To wannan zaluncin da aka fassara nan wannan ayar ita ce a waccan ma'ana allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi shirkin, wanda suka yi imani ba su gauraya imaninsu da shirka ba, to waɗannan suna da amnu gobe kiyama. Duk abin da suka yi na laifi to bai wuce a hisabi ba, ko wannan laifin ya kai su wuta su shige ta, amma komai daren daɗewa za a fitar da su a sa su aljanna, tunda ba shirka ba ce, ba shirka ba ne, saɓo ne tsakaninsu da mahalicin ya ga dama ya gafarta masu, tsakaninsu da bayi a yi hisabi. Amma shirka wannan shine zulmun azim. Ya ɗanɗana, kar ka yadda kai shirka, domin shirka zalunci ne babba. Kun ga annabi shi wannan bayanin sau da yawa wurare sahabbai za su zo an saukar da Ƙur'ani da yaransu amma ba su gane ba, sai annabi ya masu bayani. Da wannan ne za mu gane kuskuren ƙur'aniyun wanda ake ce masu 'yan tatsine ko 'yan Kala Kato ko ƙur'aniyun, wanda za su ce su ƙur'ani kaɗai Ba ruwansu da maganan manzo, ba ruwansu da hadisi, ba ruwansu da wai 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 Kala Kato. To ai katan Ai wanda ya faɗi shi ma ƙur'anin ai ba kai aka saukan ma shi ba, manzo aka saukan ma. To shi ta ma sunnar hadisansa da ya faɗi, ai shi ya faɗe su, ba kai aka ce kai abin nan. To don me yasa za ka raba ƙur'ani da sunna? Duk tare suke. Ƙur'ani da sunna aka ce ‘yan tagwaye ne, tare suke, saboda wannan aya da aka karanta mana. Shi yasa ma aka ce yadda Allah ya kiyaye ƙur'ani haka ya kiyaye sunnan manzo. An tace ta, an rairaye ta, duk abin da aka jingina ma manzo a yau duniya ta ilimi na hadisi an san maganar manzo, an san magana da aka jingina masa aka yi masa ƙarya. An tace hadisai na ƙarya da hadisai za'ifai da hadisai ingantattu, duk an yi wannan, malamai sun yi wanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Ashe yau kai ka zo ka ce kai ba ruwanka sai ƙur'ani kaɗai za ka ta karantawa, ba za ka tsaya ka ji me aka ce ba. Sallah da aka ce wa aqimus salata, kawai ku tsaye da sallah, abin da aka ce kenan. Warka'u ma'ar raki'in, amma raka'an nawa ce? A ina ake bayanin ta? A hadisi. Sauran bayanan sallah duka, annabi da ya je karɓo jabcin sallah, sai da aka aiko Jibril ya koya mai ta aikace, shi ma ya koya masa sahabbai aikace, sannan ya ce masu sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yi. Haka hajjin nan, ka je ka karanta hadisin Jabir ɗan Abdullah, wannan Malam Albani ya tattara ɗuruk na wannan hadisin tun daga fitowar annabi Madina har ya zo Makka, ya tafi Arfa, Muzdalifa, Mina, ya gama aikin hajjin shi kakaf. Sahabbai sai da suka rawaice, suka haddace, suka yi komai. Yake cewa in yi aiki ya gama sai ya ce masu khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. To ba za ka yi aikin hajji ba sai ka karanta sunnan manzo, domin a cikin Ƙur'ani magana kawai me aka ce? Wajabcin hajji kawai aka faɗa mana ko? Eh, wa'azin nasi ya tuka rijalan, aka faɗi wajabcin shi kenan. Haka zakka, bayanin ta filla filla sai ka dawo cikin hadisi. Kawai cewa aka wa atu zakata, ku ba da zakka. Wa za a ba? Me nisabin zakkar? Me kimarta da za ta kai? Wace iri? Duk manzo ya bayani. Amma sai ka ga mutum ya ci ya ƙoshi, ba jin tsoron Allah, sai ya ce shi ba ruwan shi da duk wata magana sai Ƙur'ani. To wanda ya gaya ma ka ce ƙarya kake, Ƙur'anin ma baka san shi ba. Dan da ka san Ƙur'ani, ga wannan ayar da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, da baka faɗi wannan ba. Dole ne ka yadda mu karanta Ƙur'ani, mu karanta sunna ta manzo bisa fahimtar magabata, sannan ne za mu gane. Shi yasa Allah ya ce wala allahum yatafakkarun, sannan za su tuntuntuni su sami shiriya a karan kansu, kuma su sami kuɓuta da tsira gobe kiyama. Gidan duniya ka kuɓuta in ka riƙe Ƙur'ani da sunna, sannan kuma lahira ka samu ka shiga aljanna. Allah ya sa mu gane. Duk wannan hanyoyi har yau suna nan cikin al'umman nan. Muna faɗin su ne ba wai da nufin aibatawa ba. Har yau akwai sauran 'yan tatsine suna nan, ba su yadda da Ƙur'ani ba, wato hadisi ba, ba sa karanta shi, ba sa karatun ilimi, ba ruwansu sai Ƙur'ani dare da rana. Suna karanta Ƙur'ani, Ƙur'ani yana la'antar su. Domin kana karanta Ƙur'ani baka iya tsaye da sallah ba, baka yin sallah cikin jama'a, baka duk abin da ya shafi abin da Ƙur'ani ya koyar, me amfanin karatun Ƙur'anin naka? Su ne aka ce ya qara'una al-Qur'ana wal Qur'ani yal'anuhum, suna karanta Ƙur'ani, Ƙur'ani na tsine masu. Allah ya sa mu gane. Na'am.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون؟
Na'am.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Allah maɗaukaki ya ce, afa aminal ladina makaru sayyi'at, shin waɗannan da suke ƙulle-ƙulle, munanan ƙulle-ƙulle, shin sun amince an yaksifa Allahu bihimul arda, Allah ya kisife ƙasa da su, aw ya atiyahumul azabu min haisu la yash'urun, ko azaba ta zo masu ta inda ba sa tsammani, aw ya akhudhahum fi taqallubihim, ko kuma Allah ya kama su da azabarsa suna cikin kai kawansu, wato kasuwancinsu, suna kasuwa, suna tafiye-tafiyensu, fama hum bi mu'jizin, lallai su ba fa masu tsere ma kamun Allah ba ne, ba masu gagarar Allah ba ne. Aw ya akhudhahum ala takhawufin, ko ya kama su suna cikin tsoro da firgici, fa inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle Ubangijinku mai tausasawa ne ko mai jin kai. Fa a wannan ayoyi Allah Maɗaukaki yana gaya mana gargaɗi da yake ma masu ma musulunci ƙulle-ƙulle in zamanin manzo, kuma har yau wasu suna nan ba su daina ba. Kamun Allah wajen huɗu aka faɗi a ayan nan. Masu ma musulunci ƙulle-ƙulle, makaru shine ƙulli da kitififi da ƙulle-ƙulle da za a yi ta yi munana don a rusa musulunci, a rusa musulmi, a ragargaza su, kamar yau yadda muke gani duniya yau. Duk inda musulmi suke, to nan za a dinga tada fitina, nan za a dinga tada ƙura, nan za a yi ta ƙoƙarin kashe rawuka, nan za a hana musulmi neman abincinsu, nomansu, kiwonsu, neman halallinsu, kasuwancinsu. Duk wannan ƙulle-ƙulle ba yau aka fara shi ba. Tuni kafirai haka suke, maƙiya musulunci ne. Ku duba in kuka ɗauki tarihin manzo, sanda yake Makka shekara 13 nan ba su bar shi ya sha ruwa ba. Kullum cikin ƙulle-ƙulle suke, ya za su halaka shi. Ya yi hijira ya baro Makka ya dawo Madina, ba su bar shi ba, suka biyo shi yaƙin Badar. Sannan munafukai suka tsira a Madina, ga Yahudawa a gefe guda. Waɗannan gungu daban-daban yaƙan manzo suke, ya za su ga ƙarshen abin da ya zo da shi na musulunci, shi ma za su ga ƙarshen shi. Haka ya ta fama har ya koma ga Allah, suna ƙulle-ƙulle, amma ƙulle-ƙullensu bai hana Allah ya isar da abin da ya so ya isar ba na saƙon da ya aiko manzonsu da shi. Wannan haka da ya bar duniya, Abubakar ya karɓa, Umar, Uthman, ku je ku karanta tarihi. Ba a bar musulmi su sha ruwa ba. Umar zuwa aka yi har masallaci aka farɗe mashi ci. Ba ƙulli ba ne, ba shari ba ne. Usman har gida aka haura aka kashe shi, Aliyu aka kashe shi. Haka haka in kana karanta tarihi, kuma duk in ka bi diddigi akwai hannun kafirai a ciki, ko kai tsaye ko kuma a'a ta bayan gida. To haka har yau haka musulunci nan yake. In za ka kalli wannan ƙulle-ƙullen sai ka kasa bacci. A ƙulla can, a ƙulla, ku dubi arewacin Najeriya, muna zaune lafiya. 'Yan kasuwa suna ta faɗi tashinsu neman halal, masu neman ilimi suna nema, masu kwatsam aka kawo wani abu wai Boko Haram, don a kashe mutane, don a ɓata suran musuluncin, a ɗauka wai wannan musulmi ne masu yi wannan, don a ƙyamaci musulunci. Ba ƙulli ba ne wannan? Musulmi ne zai zo ya sa bam a cikin masallaci, ya je asibiti ya sa, ya je kasuwa ya sa, ya kisan kai, kisan kai. Wannan tun ana cewa Boko Haram, yanzu ma an daina ma cewa Boko Haram ne. Yau gashi an dawo ana 'yan bandits, 'yan wane ne, kullum fitina ce, ƙulle-ƙulle ne. To Allah ya ce, afa aminal ladina makaru sayyi'at, shin waɗannan da suke ƙulle-ƙulle mummuna na makirci sun aminta an yaksifa Allahu bihimul arda, Allah ya kisfe ƙasa da su, kamar yadda aka yi ma Ƙaruna da inda yake da dukiyar gaba ɗaya suka nutse cikin ƙasa? Haka suke so, ko ko za su gagari Allah ne? Wallahi ba wanda isa gagari Allah.
Allah yakan bar masu ɓanna su ta yi sakin talala. Allah ya ce aw ya atihumul azabu min haisu la yashurun, ko azaba ta zo masu ta inda ba sa tsammani. Sun ami kamun Allah yana nan. Allah in ya so kama bayansa zai kama su, ba wanda ya sai kuce. Allah ya ce aw ya akhudhahum fi taqallubihim, ko ya kama su suna kai kawansu daga can gari zuwa can, daga can ƙasa zuwa can, ba su fi ƙarfin Allah ya darkake su ba. Sai Allah ya ce fa ma hum bi mu'jizin, su ba masu gagara Allah ba ne, ba inda, domin duk inda ka tafi a duniyar nan na Allah ne. Ƙasan nan tashi ce, tekun nan tashi ce, saman nan tashi ce, ba inda za ka je ka kuce mashi. Haka Allah ke faɗa mana a nan. Aw ya akhudhahum ala takhawufin, ko dama suna nan suna jin tsoron kamu kuma sai a kama su. Kamar mutanen Annabi Lutu suna jin tsoro ɓannar da suke, Adawa, Samudawa suna cikin firgici duk da izgilancin da suke manzanninsu, amma suna cikin haka azaba ta zo ta kama su. Wancan tsawa ta darkake su, wancan iska ta gama da su, wancan aka ɗaga su aka yi bombin ɗinsu gaba ɗaya. Sai Allah ya ce fa inna rabbakum la ra'ufur rahim, ubangijin ku lallai mai tausasawa ne. Wani bin masu ɓanna za su ta ɓanna, ya kau da kai ya ƙyale su, saboda shi rahimun ne, mai jin ƙai. In ya so su da rahama, kila ɗaga masu ƙafa su tuba, kamar da aka ɗaga ma mutanen Makka. Sai gashi da aka zo aka buɗe Makka, sun tuba, sun miƙa wuya, ‘ya'yansu sun zama musulmi, ‘ya'yansu sun zama manya-manyan sahabbai. To Allah yakan yi wannan rahamar, wani bin masu ɓanna su ta ɓanna, Allah ya ɗaga masu ƙafa. To Allah kar ka kama mu da laifinmu, Allah kar ka kama mu da laifin wawaye a cikinmu. Can cikin Suratul Mulki Allah ke cewa amintum man fi sama'i an yaksifa bikum al-arda fa idha hiya tamur, a amintum man fi sama'i an yursila alaikum hasiba fa sata'lamuna kaifa nadhir. Allah yana nuna musu ne, wai yanzu shin kun aminta? Man fi sama'i, wanda ke sama, an yaksifa bikum al-arda, ya kisfe ƙasar da ku, fa idha hiya tamur, sai gashi gaba ɗaya ƙasar tana motsa, kun aminta? Ko Allah ba zai iya ba? Wallahi duka ba abin da ya gagari Allah. Duniyar nan tashi ce, sama tashi ce, ƙasa tashi ce, komai nashi ne, kuma in ya ga dama zai iya yin abin da ba a tsammani. Allah ya ce ko kun aminta ne wanda yake sama ya aiko maku da hasiban? Hasiban su ne tsakoyi na wuta, a sako maku su kamar yadda aka yi ma ɗairan ababi wanda suka taho za su zo su kawo hari Makka, aka riƙa aiko musu da tsuntsu da tsakuwa a bakin shi ta wuta. Wata dalma ce sai ya jefa ma giwar da wanda yake kan giwar gaba ɗaya, shikenan su faɗi su mutu nan take. Da haka aka gama kashe su gabaki ɗaya. To wallahi har yanzu ba abin da ya gagari Allah. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Allah ya ce fasatalamuna kaifa nadhir, da sannu za ku san gargaɗin Allah yadda yake. In kun ji gargaɗi kun gyara kafin kamunsa, to sai ku kuɓuta ku tsira. In ko kuka ƙi, to kamun Allah yana nan. Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin amlaitu laha wa hiya zalimatun summa akhastuha wa ilayya al-masir. Yace da yawa za ku sami alƙarya, babban birni, babban gari, amlaitu laha, sai mata sakin talala, in ji Allah, wa hiya zalimatun, suna masu zalunci, suna masu barna, summa akhastuha, sannan sai in damƙe ta, sai in kama ta, wa ilayyal masir, makoma zuwa gare ni take. Yanzu kafiran duniya su suke sheƙe ayarsu, tattalin arziki na hannunsu, siyasar duniya na hannunsu, technology na duniya biyu na hannunsu, amma wallahi ba su gagari Allah ba. In Allah ya so gamawa da su, ya so ragargaza su, ya so rumurmutse su, ba abin da zai gagari Allah ba ne. Tun da dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen al'amari na masu takawa ne. Shi yasa mu daina ɗebe tsammani daga taimakon Allah. Wannan kururuwar da wato yadda kafirai suka kai a duniya, duk abin da ya sama wata ran zai faɗo. Abin da suka ga dama yanzu suke. Yanzu ku dubi ainihin abin da ake a Gaza, waɗannan musulmin yadda ake masu, duk duniya an shiru.
Kashewa ake. Yau ne ko jiya nake gani wai ba a yadda da zaman majalisa na Amerika da suka yi ba na cewa a yi ƙoƙarin tsagaita wuta, wai Isra'ila ba ta yadda da wannan zaman ba. Kaga ita Isra'ila ma ita ce Amerika kenan ko? Abubuwa nawa aka ce su yadda da shi sun ƙi. Amerika na kallo, Faransa na kallo, da waye? Saboda mai alkufuru millatin wahida. Duk kafirai aƙida guda ce, tare suke, yaudara ne. Kaji an ce a'a, Rasha na tare da suwani, Amerika suwani, dukkansu ɗaya kuma haɗe suke, kuma dukkansu masoya juna ne. Shi yasa Allah ya ce mu ma mu zo mu zama masoya juna. Eh, wannan kamu na Allah yana nan har yau har gobe, in ya so ya kama zai kama. Don haka Allah ya ce afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Yanzu mutanen gari alƙarya sun aminta wato azaban mu, ba'suna ita ce azaba, ta zo masu bayatan suna cikin bacci, wa hum na'imun, duk sun bacci kawai sai su waye gari su yi su a mace, ko za su gagari Allah? Ko kuma sun aminta wannan mutanen garin azaban mu ta zo masu lokacin luha, shine lokacin hantsi, sadda rana ta fito ta faifaye, duk sun aminta ne da wannan, suna cikin wargi da wasanni da ɗimuwarsu. Wanda ‘yan uwa kullum abin da ake gaya mana, wallahi ka koma ka zama na Allah, ka zama na manzo, dan baka san sadda mutuwar ka za ta zo ba. Sadda mutuwar ka ta zo, kai kiyama ka ta tsaya. To kullum mutuwar nan ta zo ta same mu cikin hanya ta ƙwarai, a cikin aikin alheri, ba a cikin taɓargaza da ɓanna ba. Allah ka shirye da mu. Me Allah ya ce?
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Na'am.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in, shin ba sa gani, ba sa kallon abin da Allah ya halitta na abubuwa daban-daban na halittunsa? Ya tafayya'u dhilaluhu anil yamini wash shama'ili sujadan lillah. Wannan ababen da Allah ya halitta ɗin na halittunsa, inuwarsu tana karkatawa dama da hagu, tana mai sujada ga Allah. Halittun da Allah ya halitta, inuwarsu tana karkatawa da safe mu ganta ta yi yamma inuwar. Idan rana ta gushe kuma yanzu kenan rana ta koma yamma, sai kaga inuwa ta koma gabas. To wai mutane ba sa kallon wannan a matsayin izina, abin darasi, abin sanin girman Allah, cewa waye ke sa inuwar, ko ka ƙi ko ka so inuwar ka yanzu dole ka ganta tana gabas. Da safe kuma ko ka ƙi ko ka so dole ka ganta me yamma. Wannan tsarin baka isa kai ka tsara inuwar ka ce kai yanzu taka inuwar za a ganta ta yi nan. Ka isa? Ka yadda da Allah, baka yadda da Allah ba, kana kafirci, kana imani, kowaye dole inuwar ka ta bi yadda Allah yake so ta bi. Ta karkata yamma, ta karkata gabas, kana so ko baka so ta koma kudu arewa. Wannan shine Allah ke ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu anil yamini wa shama'il sujadan lillah. Shin mutane halittu ba su gani ba ne abin da Allah ya halitta na abubuwa, inuwar ababuwan shi, wato bishiyoyi ne, a wani gini ne, mutum ne, ko menene ne, inuwar tana karkata anil yamini, Ta ɓangaren dama, wa shama'il, da kuma ta ɓangaren hagu, sujjadan lillah, tana mai sujada ga Allah. Wa hum dakhirun, suna masu ƙasƙantar da kai ga Allah. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ard. Wato abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, yasjudu lillahi kenan, duk suna yin sujuda ne ga Allah. Min dabbatin wal mala'ika, na wato dabbobi sannan da mala'ikun. An ce dabba, kullu ma yadubbu alal ard, duk abin da ke taka ƙasar nan sunan shi dabba. Mutum ne, ƙwaro ne, waye, sunan shi dabba. To da su da mala'iku dukkansu, wato walillahi yasjudu, ga Allah suke sujada. Allah ya ce wahum la yastakbirun, ba sa girman kai ga wannan sujada da Allah ya kaddara masu su yi. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu daga samansu, min fawqihim. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su. ‘Yan uwa, a nan sujuda iri biyu ce, da sujuda wacce take ɗau'an aw karhan, ko kana so ko baka so, dole ne ka yi ma Ubangiji wannan sujuda, wanda duk halittu suke, kamar da Allah ya gaya mana nan. Duk abin da Allah ya halitta cikin sammai da ƙasai suna yi ma Allah wannan sujuda ɗin, da kafirai da muminai da ja'irai da fasikai, duk suna ma Allah wannan sujuda ɗin. Wannan sujuda ce ko ka ƙi ko ka so za ka yi ma Allah, don shine abin bauta. Mala'iku suna yi. To akwai kuma sujuda ta ikhtiyari wacce bayan Allah muminai suke ma Allah. An ce ka zo ka yi la'asar yanzu da muka yi, a ciki za ka yi ruku'u, za ka yi sujuda, za ka yi tasbihi. Wannan ita ma sujuda ce. Wannan sujuda ita ce za ta amfane ka. Waccan ko ka yi ko ba kai ba, halittun Allah su ne masa, kuma ba ita ce abin da ake nema mu muminai ba. Waccan ta tilas ce ka yi, inuwa ka dole ta juya daga nan ta koma can. Wannan duk a matsayin sujuda ne ga Ubangiji. Kun gane da kyau? To wannan sujuda dai ana so ne a nuna mana girman Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala da ɗaukakarsa akan halittunsa, da cewa dukkan halittun nan nasa ba wata halitta da ta isa ta yi tawaye masa. Eh, kamar da ne mana misali da inuwa, baka isa kai yanzu rana tana nan, inuwa kan ka fita dole ta koma gabas, sai ka ce ba a isa ba, kai yanzu dole inuwar ka nan nan za a ganta. Ka isa? Da fasaha ka da kimiyyar ka da technology ka, duk inda kake, a sama kake ko ina, dole inuwan nan ta bi inda Allah yake so ta bi. Ya kamata mu gane Allah shine Allah. In mun bi shi, mun bauta mai yadda yake so, mu sami sakamakon bauta, ita ce aljanna. In mun ƙi, wallahi masu bauta mai suna nan. Wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka na mala'iku sai shi. Sama, Annabi ya ce tana ƙara saboda ba inda za a aje daidai da wurin tafi face akwai mala'ika a wurin ne ma Allah sujuda. Sama ƙara take so da yawan mala'ikun da ke kanta su ne ma Allah sujuda. Ku dubi Baitul Ma'mur, gida ne da aka ce kullum mala'ika nawa zai shige sujuda? 70,000 za su wuce su je su yi sujuda su wuce, wasu shiga su yi, wasu tun da Allah ya duniya har yanzu wanda suka wuce nan ba su dawo ba, har yau ko mala'iku ba su kare ba. To ya ɗan uwa, ko ka bi Allah ko kai kangare, duk wanda ka zaɓa, wallahi ba za ka cutar da Allah da komai ba. In ka bi Allah, sakamakon bin kai zai amfana. In ka kangare, kangarewa kai za ta cuta. Saboda me? Allah ga siffar da yake da ita: walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi. Haka Allah ya ce abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa dukkan su suna sujuda ne ga Allah. Min dabbatin wal mala'ikatu, na dabbobi da mala'iku, wahum la yash'urun, wahum la yastakbirun, ba sa girman kai. Tilas ne su yi wannan. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu daga saman su. Nan ne aka tabbatar da siffa ta Ubangiji Allah. Ubangiji ya daidaita a bisa al'arshinsa irin daidaiton da ya dace da shi da zatinsa subhanahu wa ta'ala.
Kullum baka cewa Allah yana nan inda kake da zatinsa, a'a, Allah yana nan inda kake da jinsa, da ganinsa, da ikonsa, da iliminsa, duk yana tare da kai. Amma Allah ar-Rahmanu alal arshi stawa. Yanzu muka ji aya, a amintum man fi sama'i, ko? Duk Allah ya faɗa mu kanshi wannan. To yau kai sai ka zo ka ce Allah ba shi sama, ba shi ƙasa, ba shi kudu, ba shi arewa, ba shi gabas. To a'a, to yana ina? Wai sai ka ce yana nan ko ina, ya Hausa ko ina? Kaga ka kore kenan. Wannan ba tauhidi ba ne na magabata. Tauhidin da annabi ya koya masa sahabbai shine ar-rahmanu alal arshi stawa. Sannan ga aya yanzu mun karanta da ku, ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu daga saman su, wa yaf'aluna ma yumarun, kuma suna aikata abin da ya umarce su. Mu je mu ji.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Yadda aka ce wa qala Allahu, Allah ya ce, ko? Ka gani ya kamata mu san Qur'ani. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Allah ya ce kada ku riƙi ababen bauta guda biyu. Ilahayn ithnayn. Ilahun ɗaya kenan, ilahaini guda biyu kenan. To kar ku riƙi alloli guda biyu. Kuna ganewa? Sai aka ce innama huwa ilahun wahidun. Innama lil hasri kenan. Kadai abin sani huwa shi ilahun wahidun, abin bauta ne ɗaya. Shi Allah ɗaya ne ba biyu ba. Wannan aya ta ishe mu ‘yan uwa, duk wani mai so ya haɗa Allah da wani to ya daina. Allah ya tabbatar kar ku sanya abin bauta guda biyu. A'a, shi abin bautan ɗaya ne ƙwallon ƙwal. Fa iyaya farhabun. Allah ya ce ni kaɗai ku ji tsorona. Fa iyaya farhabun, ni kaɗai. Iyaya sai ce farhabun. Za a iya cewa farhabuna iyaya, amma sai aka fara faɗin iyaya ɗin dan a tsari. Ni kaɗai ku ji tsorona, in ji Allah. Ashe ya kamata ɓangaren tauhidin na ‘yan uwa mu ba shi muhimmanci. Aƙidan nan mu daɗa jaddada ta. Duk inda za ka yi, duk iya iyawa ka zama Allah kaɗai kake bauta mu. Shi kaɗai ka aminta da shi, shi ka yarda da shi, shi ne mai maka, shi ne mai yaye maka komai. Tauhidin ka ya zama zanzan. Sauran abubuwa ko an mutu ana yi, Allah zai iya gafara. Amma shirkan nan, haɗa Allah da wani, wallahi Allah baya afuwa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai taɓa gafarta a haɗa shi da wani wajen bauta, amma yana gafarta ma abin da ya ga dama wanda ba shirka ɗin ba. Ka mutu kana shan giya, Allah ya tsare mu. Allah ya ga dama sai ya gafarta ma ya saka aljanna. In ya ga dama ya kama ka da azabar shan giya ka a saka wuta, amma wata rana za a cire ka. Amma ban da shirka. Shi yasa sahabbai suke neman wai mecece shirka nan, suke karatunta kullum dan su santa, dan su guje mata. Allah ya ce wa lahu
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Allah maɗaukaki ya ce walahu ma fi samawati wal ardi. Lahu ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa lahu nashi ne. Fassara da Hausa kenan ko? Eh. Sannan walahu dinu wasiba, sannan addini shi ma ta wato na titir na yau da kullun da za ka yi ta har mutuwa nashi ne. Shi ne ma'ana walahu dinu wasiba, wato ainihin keɓaɓɓiyar biyayya ga Allah take ta tutur. Da Hausa kenan, an ce ma abu tutur, kullum haka kake kai. Biyayya ga Allah ba yayi ba ne, ba lokaci ba ne, ba sha'awa ba ce. Yanzu ina matashi, ba ina gaba sahun gaba, ina waye, can kuma harkoki sun buɗe na watsar. Ba shi ne yayi ba?
A'a, biyayya ga Allah sai aka ce walahu dinu wasiba. Kullum biyayya ga Allah ta dindindin, ta har abada, da'iman. Wasu malaman suka ce wajiban, ko suka ce khalisan lahu, tatacciyar bauta da biyayya ga Allah take ta yau da kullum. Sai aka ce afa ghairar lahi tattaqun, shin yanzu wani Allah kuke jin tsoro? Ghairar lahi tattaqun, wani Allah kuke jin tsoro ba Allah ba? Allah shi ya yi ku, shi ke da sama da ƙasa, ranka na hannunsa, shi ya kamata ka ji tsoro ko ni? Afa ghairar lahi tattaqun. A da mana ko ai zai shiga.
وما بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجارون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da yake tare da ku na ni'ima fa min Allah, daga Allah ne. Duk ni'ima inda zaka zauna yadda Allah ya tsara ka, cin ka, shan ka, iskar nan da muke shaka, hasken rana, dukkan su fa min Allah, daga Allah suke. Summa idza massakum durru, sannan idan wani abu na cuta ya shafe ku, fa ilaihi taj'arun, sai gashi kuna kai kukanku da rakinku da ƙararku zuwa ga Allah. Da an kama ka yanzu sai ka fara, Allah ba ni sauƙi, Allah ka yaye man ko talaucin nan ko kakani kayan nan, duwa muke roƙo ne. To massakum dur, a kalmar dur tana da faɗi ko cuta ta talauci, cuta ta rashin lafiya, cuta ta kakani kayi, cuta ta rasa, duk wannan abubuwa idan ya shafe ku fa ilaihi taj'arun, sai ya zama wurinsa kuke kai raki, wurinsa kuke kai kuka, ba wani ba. To sai mu tsaya nan wurin, in mun dawo muna da rai da kwana da lafiya sai mu fara da wannan ayan mu karasa insha Allah. Qur'ani shi ba a gajiya da karanta shi, ba a gajiya da jin daɗinsa da zaƙinsa. Muddin kana musulmi to lallai Qur'ani ba ka cewa kai ka gaji a tashi, sai dai lokaci kawai ya zo ya datse ya yanke mana, dole muna cikin jin daɗin karatun mu tsaya. To abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a lada, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta min. Masu neman addu'o'i wanda suka ce a taya su addu'a kan bukatunsu, da wasu rashin lafiyarsu da damuwarsu, da wanda ma suka roƙan da wanda ba su roƙa ba, kullum abin da muke cewa Allah ya fi mu sanin bukatunmu, Allah ya fi mu sanin damuwanmu. Allah muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari ka canza mana zuwa ga alkhairi. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kare su da imani, Allah ka yaye mana damuwanmu, kuncin da ake ciki Allah ka yaye mana. Wannan azumi da muke Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana duk ibadunmu da muke, sadakoki, ciyarwa da dukka tsayuwar da dukka Allah ka karɓa mana, Allah ka sa a mizani. Abinda Allah kake a wannan wata na rahama da jin kai da tausayi da yantawa, Allah ka sa muna ciki. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.